Assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan channel tamu mai suna Na Gande Online TV. A wannan bidiyon namu za mu yi muku bayani ne yadda za ka yi login OKX wallet ɗinka. Wani ya yi min wannan tambayar ta ya za a iya login OKX wallet ɗita don yana da ita, ya canza waya da dai sauran abubuwan, amma yanzu ta ƙi login ko kuma ya rasa yadda zai login ɗinta. Ku biyo mu cikin wannan bidiyon namu, za mu yi muku bayani dalla-dalla yadda za ku yi wannan abu. Da farko ka shiga inda app ɗinka suke, ka taɓa OKX. Idan ya taɓe maka, idan ya buɗe maka kamar kuka gani nan, yana da exchanger sannan kuma yana da wallet. A can wallet ɗin ne idan kuka diba za ku ga creating, sannan za ku ga input your details. A nan farko shine wanda za ka using da shi. Na farko shine wannan wanda za ka sa passphrase. Na biyu shi kuma wanda za ka sa Google Drive ko kuma ka yi saving na Google Drive. Amma dai wanda za ka using da shi shine wanda za ka sa passphrase. Idan ka taɓa ka sa passphrase, ka taɓa continue, nan shine inda za ka sa passphrase ɗinka. Passphrase shine wasu nambobi na wanda za su fara daga Q, za ka gane su combination nambobi ne. Idan ka sa su ka taɓa next, bayan ka gama taɓa su ka taɓa next, zai nuna ma kana son ka sa finger ɗinka. In kana son ka sa finger, za ka sa finger ɗinka ka buɗe shi. In kuma baka da buƙata, za ka sa cancel, baka son ka sa finger naka wurin ya buɗe duk lokacin da ka tashi shiga ti za a ce ka sa password. Yanzu haka gashi ya riga da ya buɗe. Za ka iya shiga cikin setting kila ko kana tunanin za ka iya losing ɗin shi, za ka iya backup ne. Idan ka yi backup ne, duk wani detail naka zai dawo a ciki. Komai naka zai dawo a ciki. A nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyon. Kada ku manta da ku danna mana subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabon bidiyo idan mun sake ɗaura su. Mun gode.